Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Wato yau mun kawo muku Sadiya Gyale. Sadiya Gyalen fa gyalance fa. Ma'anar gyale ce ba ta iya yawo da kaya marasa tsafta a tare da jikinta. Sannan kullum ka ganta, za ganta a shiga mai kamala da nutsuwa, irin set ɗin su Hafsat Shehu ce, ko kuma in ce Samira Shaba, wurin kare mutuncin kai da aji da nutsuwa. To irin duk clique ɗinsu ɗaya, mutane ne masu aji da capacity a lokacinsu har da ka baya. Sadiya Gyale haifaffen garin Ɗan Lemanci, wato jihar Jigawa State, sannan kuma ta girma a jihar Kano, duk da sun yi zaman Lagos kafin su da Kano, ita da iyayenta. Ba taɓa rabuwa da iyayenta ba. Duk inda Sadiya take to za ka ganta da mama da ƙanwarsu, kamar inda na sani, domin sun zauna a Gwammaja kusa da mu. Sadiya Gyale ba taɓa kwana a waje ba ba tare da ta da gida ba, ko ƙarfe nawan dare ne in kana aiki. Ba zan manta ba, Allah ya ji ƙan Rabi'u Harabs, domin ita 'yar kamfaninsa ce kuma tarbiyyar kamfanin HRB ce. Wata majiya mai tushe, Hadiza Saima, ita ka Sadiya Gyale harkar Kannywood, inda ta kai ta kamfanin HRB. A ranar ta zo a ganta yarinya mai nutsuwa kuma kyakkyawa, tubarkalla masha Allahu, tana yar siririyarta, sai aka saka ta aka bata waƙar gyale. A ran da aka kawo ta waƙa ɗan ɗaraliyar lilo, mata ku zo ku hau lilan ƙauna. To sai aka ce to wannan yarinya ko a jaraba ta a gani ne, ana bata carab, sai gashi ta iya waƙa. Domin Sadiya a cikin 'yan Kannywood tana daga cikin matan da suka fi kowa iya bin mamin ɗin waƙa. Inda ka san karatu, ni ga ne ba jiyo ba, domin na yi aiki da Sadiya ba ɗaya ba biyu ba, kuma sannan an wanye lafiya da aiki da ita. Sadiya Gyale ta kasance ba mace bace mai surutu ko mai son ɗaukan magana. Tana da son kare mutuncin kanta, ba ta son faɗan magana sai alkhairi. Domin kuwa ta kasance Sadiya mace mai aji, mai addini, mai kamun kai. Yanzu haka Sadiya Gyale ta yi aure a jihar Kaduna, amma sukan zauna a Abuja, amma zaman su ya fi ƙarfi da mijinta a nan Kaduna. Sadiya Gyale ta zauna da iyayenta lafiya, ta zauna da masana'antar Kannywood lafiya. Ɗaukaka tana zuwa da ƙalubale iri-iri. Lokacin da ta zo ta yi tashen nan sosai, sai wani ƙalubale ya zo mata a lokacin da hasada ta wasu daga cikin mutane. Sai aka ce sai an cire Sadiya Gyale a ɓangaren Kannywood, wane ne wane. Charlie sai ya fito ya ce dole shi sai ya taimake ta. Sannan sai ta ɓangaren kamfanin Charlie da yin aiki. Kuma ba ta taɓa yin ƙalubale ga kowa ko zagin wani abu daga ciki ba. Duk hasadar da aka yi mata da martani da aka yi mata, ba taɓa yin martani ba Sadiya. Madalla da Sadiya Gyale a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano da a Najeriya baki ɗaya. Sadiya Gyale, 'yan matan yanzu abin koyi ne a gare ku a gurin Sadiya Gyale. Domin Sadiya Gyale ta kasance mace mai haƙuri, mai kamun kai. Tun da take ba taɓa jin wani ƙorafi a midiya ko a wani group abin da ko ta irin wasu surutu ba. Ita ko voice note ba ta fiye yi da kowa ba, sai ɗan uwanta, sai abokin aikinta. Sadiya Gyale ba ta fiye zuwa irin gurare na shirita tun a daɗin ma, saboda ita da kamfani sai gida ce, wato daga buhu sai tukunya. Haka a gama harkar. Sannan ta farko fim ɗinta shine Gyale. Daga Gyale sai marigayi HRB ya mata fim Kushu'i. A nan Ali Nuhu ya saka ta a wani fim ɗinsa mai suna Sansani. Su da Safiya Musa aka taka rawar fim ɗin nan, fim ɗin nan kuma yi kyau. Ni kuma ne mata wani fim matasa, wurin su 15 ne matan, da sauran su Ahmad S. Nuhu, su Adamu Zango, su Lawan Ahmed da Umar Gombe. In ka je ɗaukan Sadiya, aji irin na kamfanin Sadiya, sai ka yi dogon rubutu a wurin HRB, Allah ya ji kansa, saboda kamar ‘yarsa haka ya ɗauke ta. Sai ka rubuta zan ba ta abinci, zan ba ta kuɗi adadi kaza, a takarda fa ka yi rubutun fa agreement ɗin nan, za ta da ƙarfe kaza, zan kula da lafiyarta, zan yi kaza kaza. Allah ka ji kan HRB. Wato kamfani ne mai capacity, kuma ana aka raine ta kuma aka rabu lafiya. Ya za a damar da wannan tsari na masana'antar Kannywood, ɗan kamfaninka ko 'yar kamfaninka su dinga bin wannan doka da order, da kuma producer ya san mutuncin jaruma. Sadiya Gyale kam ta samu capacity a masana'antar fim, kuma an rabu da harkar lafiya, yanzu ana gidan miji. Ubangiji Allah ta'ala Ya kawo miki zaman lafiya ƙanwata. Allah ya ba.